A iya tunaninta, ta zaci wasa kawai za su yi, amma abin da ya faru ya matuƙar jijjiga ta. A cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda ƙauyen ke cike da ginunnuwan ƙasa. Ƙauyen ya kasance shiru ne kuma tare da kwanciyar hankali. Akwai wata yarinya da ake kira da suna Aisha. Duk da kasancewa Aisha ƙaramar yarinya ce, amma kusan ko da yaushe ita kaɗai take yin rayuwa a cikin gidansu. Saboda mahaifiyarta wacce ake kira da Mama Binta tana barin gida da sassafe wani lokacin kafin ma Aisha ta farka daga bacci. Tana zuwa kasuwa ne domin ta rufa wa junansu asiri, kasancewar mahaifin Aisha tun lokacin da aka haifa Aisha ya rasu, ya zamana iya Mama Binta ita ce take kula da ita da kuma komai nata. Akwai wani gargaɗi Mama Binta take wa Aisha kafin ta fita. Tana yawan samunta ta ce mata, "'Yata, ina son ki zama natsatsiya, sannan ki dinga zama a gida, sannan kar ki kuskura ki buɗe wa kowa ƙofa in dai ba ni na dawo ba." Haka Aisha take sauraron ta tare da yin biyayya akan abin da take faɗa mata. Amma wata rana ce ta zo wadda ta bambanta da ragowar rana. A ranan gidan ya kasance shiru, ba kowa a ciki sai Aisha. Ga kuma a ranan lokaci tamkar baya tafiya. Tana zaune tana tunane-tunane, kawai ta ji an fara ƙwanƙwasa ƙofa. Daga nan ta ji an ce mata, "Aisha." Muryar da ta ji an kira ta da ita, ji ta san muryar. Ba kowa ba ne face Tukur, kuma shi ɗin ya kasance ɗan maƙwabtansu ne. Gabaki ɗaya shekarunsa 9 ne, wani lokacin yana zuwa suna yin wasa tare, amma yana zuwa ne kawai lokacin da mahaifiyar Aisha take gida. Muryarsa ta ƙara jiyowa ya ce mata, "Ina son mu yi wani wasa ne, kawai ki buɗe min ƙofar na ɗan wani lokaci." Aisha da ke tsaye a bakin ƙofar, yanke shawara ta yi ta buɗe wannan ƙofar. Shigowa gidan ya yi tare da wani murmushi, hannunsa ɗauke da wani abin wasa. Sun jima suna dariya, suna wasanni, komai yana tafiya daidai. Bayan jimawa da aka yi, yaron nan ne ya buɗe baki ya ce wa Aisha, "Bara mu yi wasan likitanci." Aisha ce cikin mamaki ta ce mai, "Me kake nufi?" Ce mata yayi, "Ba fa wani abu bane, kawai ki kwanta zan nuna miki." Kasancewar Aisha ƙaramar yarinya ce, bata gane me yake nufi ba. Kwanciyar ta yi, ya ɗauko hannunsa ya ɗora shi akan jikinta, wanda hakan kwata-kwata bai yi kama da na wasan da suka ce za su yi ba. Aisha ce ta juyo ta kalle shi, take ce mai, "Me yasa kake yin min haka?" Bai ce mata komai ba, face buɗe bakin da ya ce mata, "Kar ki kuskura ki faɗa wa kowa, kawai na yi miki haka ne saboda wasa." Maza maza Aisha ta tashi saboda yadda ta ji gabanta yana waɗuwa. Ita a jikinta ta ji tabbas abin da suka yi bai kamata ba. Bayan ya tashi ya fita, samun guri ta yi ta zauna, sannan ta dinga da na sani da ma ta fi maganar da mahaifiyarta ta faɗa mata. Gashi abin da mutane ba su sani ba, kusan al'adar yara ne ɓoye sirri, musamman in suka san laifi suka aikata, har sai abin ya gawurta tukunna asiri yake tonuwa. Tun daga wannan lokacin, Aisha da ta samu guri ta zauna, wani irin tunani ta koma yi. Sannan ko sau ɗaya ba ta kuka, balantana a gane damuwanta. Abin da ya faru yana matuƙar damunta saboda kwata-kwata ba ta fuskanci hakan ba. Amma ita karan kanta a cikin zuciyanta abin kwata-kwata bai burge ta ba. Bayan yamma ta yi, mahaifiyarta ta dawo cikin farin ciki. Mahaifiyarta ta shigo gida tana kiran sunanta, tana ce mata, "Gashi na siyo miki rogo da kike yawan so." Aisha kawai murmushi ta yi, amma murmushin bai kai har zuciyanta ba, saboda ita kaɗai ta san abin da ke damunta. Sannan ita ma Mama Binta kwata-kwata bata fuskanci hakan ba, sannan bata buɗe baki ta tambayi me Aisha ta aikata a wannan ranar ba. Da kuwa Aisha abin da yake matuƙar damunta a zuciya, tana son ta manta abin da ya faru, sannan tana son ta yi kamar ba abin da ya faru. Sannan a iya tunaninta na yarinta, idan ta yi shiru da bakinta, hakan ba zai ƙara faruwa ba har abada. Alhalin hakan ba daidai ba ne. Haka kashe gari ma ta ƙara kasancewa, Mama Binta ta sa ƙafa ta fita kamar yadda ta saba yi. Ta rufe gidan wanda Aisha na ciki a zaune. Kwata-kwata hakan baya wa Aisha daɗi, kasancewar tana jiyo muryar yara daga waje suna wasan su. Ta kasance tana jin dariyar kowa da kowa da ke wajen nan, amma ba yadda ta iya, zuwa ta samu wuri ta zauna. Bayan an ɗauka awanni, ji ta yi an zo an ƙara ƙwanƙwasa ƙofa. Aisha haka ya ƙwalo mata kira, amma a wannan karan Aisha kwata-kwata bata tambayi waye ba. Kai tsaye ta tashi cikin sauri ta je ta buɗe ƙofar nan. Yana ganin ta wani murmushi yayi, hannunsa ɗauke da abin wasan yara. Kamar da yadda suka yi jiya, zuwa suka yi suka samu guri suka zauna, suka fara hira, suna ta dariya. Daga ƙarshe ya buɗe baki ya ƙara ce mata, "Mu ƙara yin wasa irin na jiya." Ban mamakin wannan karan bata ƙara tambayansa ba.
Shiru ta mai kawai. Kwanciya ta ƙara yi, bata ce masa komai ba. A wannan daren, abubuwan da ya faru, Aisha kasa bacci ta yi, don har sai da gari ya waye, kwata-kwata bata iya yin bacci ba. A kashe garin ranar, Mama Binta bata je ko ina ba. Taso Aisha ta yi, ta zo tana tsefe mata kanta, za ta mata kitso kamar yadda ta saba. Haka Aisha ta taso, ga baki ɗaya jikinta ya yi sanyi. Mama Binta da ta fuskanci haka, buɗe baki ta yi, ta ce wa Aisha, "'Yata, na fuskanci ga baki ɗaya kwana 2 kin yi shiru, ko wani abin da yake damun ki?" Cewa ta yi, "A'a, ni ba abin da yake damuna mama, kawai na gaji ne." Amma duk da haka, damuwa ce take cin Aisha. Bayan mamanta ta gama mata kitson, ta buɗe baki za ta yi magana, ta fasa saboda ji ta yi ga baki ɗaya maganganun sun tsaya mata iya maƙogwaro ne. Saboda ba ma ta san ta ina za ta fara faɗan abin da ita karan kanta ba ta fuskanta ba. Bayan an kwana 2, tana zaune ya ƙara ƙwanƙwaso gidan, amma Aisha kwata-kwata bata buɗe ba. Kawai zama ta yi a ƙasa tana kallon ƙofar nan, jikinta yana rawa. Kiran sunanta ya ƙara yi, ya ce mata, "Aisha, na zo miki da alewoyi." Amma duk da haka bata buɗe masa ba. Ba a wani jima ba, ƙanwar mamanta ta zo, wata ke zaune a maƙwabtan ƙauyensu. Ta zo ne domin ta ga Aisha, sannan ta taho mata da tsaraba masu yawa. Bayan sun samu guri sun zauna, yanayin Aisha ta gani, ta fuskanci tana cikin matsala. Matsowa kusa da ita ta yi, take tambayanta, "Me abin da ke damunki?" Aisha cewa ta ba abin da ke damunta. Ƙanwar mahaifiyarta ta fuskanci abin da yake damunta, amma maman Binta kwata-kwata bata fuskanta ba. Bata ce komai ba. Bayan sun gama gaisawa, ta wuce ta koma. A wannan daren, Aisha tana zaune yayin da Mama Binta tana share falon nan. Ɗago kai ta yi, ta ga Aisha zaune, kwata-kwata babu fara'a a fuskarta. Sai tunanen-tunane take yi tamkar wadda take da shekaru da yawa. Ita ma dai Mama Binta matsowa kusa da ita ta yi, ta ce mata, "Ko wani abin ne yake damunki?" Girgiza kai ta yi alamun ba abin da ke damunta. Mama Binta cewa ta yi, "Kin tabbata kuwa?" Aisha ƙara gyaɗa kai ta yi. Ajiye sharar ta yi, ta zo ta janyo Aisha a jikinta, tana lallashinta. Ganin alamun Aisha ba ta walwala, kashe garin ranar cewa ta ba za ta fita ba, za ta zauna a gida. Ai kuwa abin da ya faru kenan. Bayan gari ya waye, sun zauna. Ba a wani jima ba, Mama Binta ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, sannan ta ji an ce, "Aisha, zo ki buɗe ƙofan." Kwata-kwata bata taso ba, amma wannan karan da yake Mama Binta tana gida, ita ce ta taso za ta buɗe ƙofan. Kai tsaye ta nufo ƙofan nan cikin mamaki. Sannan ta buɗe baki ta kalli Aisha take cewa, "Wannan waye?" Aisha da tuni ta kiɗime, buɗe baki ta yi za ta yi magana, amma ta rasa me za ta ce. Ihu za ta yi ko kuma kuka? Jikinta ne ya nuna saboda yadda ta kama kakkarwa. Kai tsaye ta zo ta tokare bakin ƙofan, take cewa mamansu, "Mama, kar ki buɗe ƙofan." Mama Binta ta yi matuƙar mamaki ganin yadda Aisha wani hawaye kawai ke zubo mata a ido da kuma wata rawa da jikinta yake. Nan ne inda baki ɗaya hankalin Mama Binta ya dawo kan Aisha. Ta tsugunna ta ce mata, "Faɗa min meye abin da yake faruwa." Zuwa ta yi tana kukan nan ta runguma Mama Binta, sannan ta buɗe baki tana rawar murya ta ce mata, "Wani abu yake min, ba ma so ɗaya ya min ba, har so biyu, kuma ni ko da wasa ba na so." Mama Binta tsayawa ta yi cak saboda maganganun da ta ji Aisha na faɗa, ba ta taɓa tunanin za ta ci haka ba. Ba ta yi wata wata ba, kai tsaye fita ta yi, ta je ta ƙwanƙwasa ƙofar gidan su yaron nan. Sai da ta ƙwanƙwasa kusan sau uku tukunna aka buɗe ƙofa. Ita dai Aisha tana kwance a gida, ba ta jiyo ko me suke tattaunawa. Tun daga wannan rana bai ƙara zuwa ya ƙwanƙwasa musu gida ba, balantana ya nema Aisha. Ita ma Mama Binta tun daga wannan ranan ta koma idan za ta fita sai dai su fita tare, amma ta daina barinta a gida ita kaɗai. Wannan shine ƙarshen labarin. Allah ya raba mu da aikata da na sani. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.